Idan ka kusanci Malam Dikko Radda kwana 2, 3, kowane irin mutum da kai sai ka tausaya mashi. Zai tashi tun ƙarfe 7 na safe. Malam Dikko Umar Radda ba zai koma gurin iyalin shi ba sai ƙarfe 2 da wani abun dare. Kuma dukkanin hidindimun nan da yake, hidindimun al'umma da yake na jihar Katsina. Babu personal hidima da yake ɗaya. In Dikko Radda na cikin gidan gwamnati, wannan shine aikin. Idan ya tafi Abuja, wannan ita ce hidimai. Idan ya bar Najeriya, wannan ita ce hidimai. Idan ya zo duk inda ya nufa a duniya, Malam Dikko Umar Radda hidima al'ummar jihar Katsina yake yi. Tufo. So kaga ya kamata mutane su yi uzuri, su fahimci cewa shi dama gwamnati tana da channels, tana da hanyoyi da ake gana da gwamnati, ake isar da saƙon gwamnati. To wannan channels ɗin da hanyoyin nan akwai ma'aikatu. In issue ɗinka na kwamishina ne, ai ka kana son ka ga Malam Dikko Umar Radda, akwai hanya mafi sauƙi da za ka gana da shi. In special advisor ne haka, in wani special assistant ne shi ma akwai process ɗin da yake, akwai department ɗin da yake, akwai ministries ɗin da yake. Wannan abun godiya ne ga Allah Subhanahu wataala, kuma abun godiya ne ga shi mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, wanda kamar yadda ka ce, a tarihin gwamnatocin jihar Katsina ba a samu wata gwamnati ba da ta yi bajet ɗin al'umma sai gwamnatin Malam Dikko Radda, wanda kusan wannan shi ne karo na biyu. An yi a last year, an yi a wannan shekarar da muke ciki, wanda a mazaɓu 361 nan da ke akwai a jihar Katsina, kowace mazaɓa an tattara mutane masu ruwa da tsaki sun faɗi buƙatunsu zuwa ga ita gwamnati, wanda yake Malam Dikko Umar Radda yana son ya riƙa tafiyar da gwamnati ko kuma yadda yake tafiyar da gwamnati daidai da buƙatun al'umma.
To ya kake ganin tasirin abun, ganin shekarar da ta gabata an yi shi, irin yadda aka ba al'umma dama, ƙila ga abin da suke so a yi musu kuma a yi musu wani abu na daban?
To alhamdulillahi, abin ya yi tasiri ƙwarai da gaske last year wanda aka yi, kuma shi ya sanya shi Malam Dikko Umar Radda ya ga cewa ya kamata a ƙara yin shi kuma ya zama ana yin shi continuously. Saboda ɗaya daga cikin tasirin shi, za ka samu cewa matsalar da al'umma ke damun al'umma, to su tari gwamnatoci sukan yi ayyukan da ba shi al'umma ke da buƙata ba. To amma shi amfanin wannan jin ra'ayoyin jama'a da jin matsalolin su kai tsaye, za ka samu cewa lokacin da suka zo suka gabatar da matsalar su al'ummai, to aikin da za a yi masu shine ainihin abin da suke da buƙata a wannan wurin. Bari in baka misalai kamar guda ɗaya zuwa biyu. Na san a citizenship budget da aka yi a last year, ɗaya daga cikin matsalolin da aka faɗi a Daura Zone shine maganar hanyar Shargalle, wadda ta tashi daga Shargalle ta nufi Dutsi ta tai Ingawa, wanda a wannan abun, wannan hanyar yanzu haka Malam Dikko Umar Radda ya gama aikinta. Sannan akwai maganar gyara asibitoci a cikin abin da aka kawo a last year daga mazaɓu da dama, wanda ina mai tabbatar maka Malam Dikko Radda ya ci over 80% na gyaran wannan ɗaukaka darajar ƙananan asibitocin nan. Sannan ko ƙaramar hukuma ta Mani, cikin abin da aka yi koke kai nai, akwai maganar gyara babban asibiti, General Hospital ta ƙaramar hukumar Mani, kuma mai girma gwamna ya yi wannan. So kaga inda ba dan irin wannan citizenship budget da ake ba, to ba za ka ji koken al'umma ba da matsalolin al'umma kai tsaye, wa'anda su ne in ka yi masu shine abin da ke damun su, ba a yi abin da ba shi ba ne matsalar su.
Amma rahotanni sun nuna kamar ƙila an ɗan samu tasgaro, akwai inda ba a yi abubuwan da mutanen nan ke so ba. Kun samu wannan rahoton?
To, Jargaba, kamar yadda ka sani, ai shi dukkan abin da ɗan adam ke yi, akalla in ya samu 51% ya samu credit.
Kashi 51.
Yau kashi 51 cikin 100. To balle ina mai tabbatar maka Malam Dikko Umar a citizenship budget da aka yi na last year an ci about 60 to 70% na abubuwan da mutane ke da buƙata. Shi kun budget ka san dama hasashe ne na in mun samu kaza za a yi kaza, in an samu kaza za a yi kaza. To amma har a haka performance ɗin budget ɗinmu na last year, za ka samu a Najeriya ban tunanin akwai wata gwamnatin jiha da ta yi performing a budget ɗinta na last year ba kamar gwamnatin Malam Dikko Umar. Da kuma wanda ya samu asali ne da wannan jin ra'ayoyin mutane da aka yi daga grassroots.
Kana daga cikin makusantan gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda. Akwai rahotanni da zarge-zarge suka nuna kamar makusantan shi ko kuma irin kamar SA ko wani kwamishina bai iya ganin shi kan lokaci. Kai me zaka ce mana?
To, Jargaba, ina dai son ka sani, idan akwai aikin da ya komi wahala a fahimta ta da kusanci na da Malam Dikko Umar Radda, shine aikin gwamna, aikin gwamna. Ina mai tabbatar maka idan ka kusanci Malam Dikko Radda kwana 2, 3, kowane irin mutum da kai sai ka tausaya mashi. Dan wallahi komi za a bani a duniya bani iya aikin da Malam Dikko Umar Radda ke. Ka ko ga cewa ni ina da ƙarancin shekaru mafi da shi. Zai tashi tun ƙarfe 7 na safe. Malam Dikko Umar Radda ba zai koma gurin iyalin shi ba sai ƙarfe 2 da wani abun dare. Kuma dukkanin hidindimun nan da yake, hidindimun al'umma da yake na jihar Katsina. Babu personal hidima da yake ɗaya.
In Dikko Radda na cikin gidan gwamnati, wannan shine aikin. Idan ya tafi Abuja, wannan ita ce hidimai. Idan ya bar Najeriya, wannan ita ce hidimai. Idan ya zo duk inda ya nufa a duniya, Malam Dikko Umar Radda hidima al'ummar jihar Katsina yake yi 24/7. To ka gaya mani, ta ya kake zaton mutum miliyan 8 sai sun ganka duk lokacin da suke son su ganka? Fayiloli kawai da ke gaban Dikko Radda duk rana wanda yake treating in yana office sun ishe ka aiki a baka a matsayin wannan aikin, banda hidindimun da ake yau da kullum. So kaga ya kamata mutane su yi uzuri, su fahimci cewa shi dama gwamnati tana da channels, tana da hanyoyi da ake gana da gwamnati, ake isar da saƙon gwamnati. To wannan channels ɗin da hanyoyin nan, akwai ma'aikatu. In issue ɗinka na kwamishina ne, ai ka kana son ka ga Malam Dikko Umar Radda, akwai hanya mafi sauƙi da za ka gana da shi. In special advisor ne haka, in wani special assistant ne shi ma, akwai process ɗin da yake, akwai department ɗin da yake, akwai ministries ɗin da yake. So amma kai tunanin mutumin da ke jagorantar miliyan 8 duk rana sai ya gana da wa'annan mutane miliyan 8, to ina ganin baka yi kanka adalci.
A ba wai haka ba, kamar irin masu dai riƙe da mukaman siyasa, kila masu son ganin shi, kila akwai wani damuwa daga ɓangaren ofis ɗin su, kila so su gan shi, kila ya musu wahala gani.
Ina gaya ma wannan labarin banza ne. Ba ai gwamnan da ake gani a araba Najeriya kamar Malam Dikko Umar Radda. Bari in baka misali. Mun yi gwamnan tun daga 99 zuwa 2020 and 23 ɗin 6 ɗin da muke ciki. Wani gwamna ne wanda mutanen da aka san shi da su tun yana yarinta, tun yana makaranta, tun yana university, tun yana ma'aikaci, tun yana SMEDAN, tun yana chief of staff, har yanzu in ka diba motar shi su zaka gani ba sai Malam Dikko Umar Radda? Kenan da yana wahala gani, da ya fara yi ma mutanen da suka taso tare wahala gani kafin mutanen da ya ba appointment suke aiki tare da shi, ko kuma mutanen da ya ba wani bangarori na gwamnati suna son suke aiki tare da shi. So da haka 247 babu wani mutum da zai ce maka ya nemi ganin Malam Dikko Umar Radda ya ce ba zai gan shi ba. Sai dai ya danganta ga daidai lokacin da kake son ka gan shi, shi kuma wani schedule gare shi. Yanzu ai ga nan ka zo muna magana da kai, so nawa kila muna magana da kai muna son mu haɗu ta gagara saboda naka schedule ɗin ko nawa schedule ɗin. Dole sai da ka aje naka na aje nawa muke iya haɗuwa yanzu mu yi wannan magana. To what of mutumin da mutum miliyan 8 yake mulki a nan jihar Katsina? Idan ka ɗauki maganar da kake ta maganar hidima kafin a zo gwamnati, to ai kar ka manta fa, Malam Dikko Umar da shi ne mutumin da ya tsaye tsaye shekara da shekaru yana ciyar da al'umma, yana ciyar da marayu a jihar Katsina ba tare da tunanin zai nemi gwamnan jihar Katsina ba. Kar ka manta wannan foundation ɗin da kake ji ko Gwari Foundation, ba hoji yayi ta ba, ba shekarun jiya ta ba. Ya kawo Gwari Foundation tsawon shekaru kafin ma idan da zaka tambaye kana son takarar gwamnan jihar Katsina, zai ce ma wannan ba layi na ba ne ba. Amma ya kafa ta, kuma duk shekarar duniya, duk azumin duniya akan yi taro a Daura, akan yi taro a Katsina, akan yi taro a Funtuwa, ya raba abinci ga marayu, ya raba abinci ga mabukata, ya raba abinci ga limamai, ya raba kuɗi ga mabukata. Wannan aikin Malam Dikko Umar ya ɗauki dogon shekaru yana yin shi, kuma yana yin shi ne don neman yarda Allah, don Allah ɗin. To ta ina zaka ce mani wani mutum da yanzu sai da takara ta zo zai iya yake ma da lokacin mutane, ta ina zaka haɗa shi da mutumin da ya shekara sama da 10 yana ma al'umma hidima ba tare da la'akari da ma zai zama gwamnan jihar Katsina ba? So ina ga wannan wani abu ne wanda ba ma za ka haɗa su, layin ma ba ɗaya ba ne ba. Sannan abu na biyu, Jargaba, ina son ka gane, idan akwai mutumin da ya zo neman gwamnan jihar Katsina ya kuma yadda cewa ba ya zo do or die ba, ba kuma ya zo dole sai ya zama ba, ba in kuma ya zama ba kuma shi yake son ya zama don biyan buƙatar kanshi ba, shine Malam Dikko Umar Radda. Ya faɗi cewa Allah mun roƙe ka, idan ka san za ka shiga cikin al'amuranmu, Allah ka ba mu wannan damai. Idan ba za ka shiga cikin al'amuranmu ba, Allah ka ba wanda ya fi mu zama alkhairi. Allah ya ba Malam Dikko Umar Radda dama ya zama gwamnan jihar Katsina ba tare da la'akari da Alhaji wani na tare da shi ba, ko chief wani na tare da shi, ko Mr wani na tare da shi, ko wani na tare da shi, ko A and B na tare da shi ba. Saboda haka ya yarda da Allah, ya yarda zai hidima dan Allah, Allah ya yarda da al'amarin shi, kuma ya kawo mai ɗauki, ya ci zaɓe daga gagarumin rinjaye tun daga primary election ɗin shi har zuwa ga babban zaɓe na general election 2023 da ya wuce. Kuma at the same time, Jargaba, shin wai kake magana 'yan takara, wane ne ɗan takarar da ke ijin zai iya competing da Malam Dikko Umar Radda? 2023 an zaɓi Dikko Umar Radda ne on expectation, bi ma'ana ana hasashen, ana sa ran cewa in an zaɓe shi zai kaza, zai kaza, zai kaza, zai kaza. Yanzu ko kamar referendum ne, mutanen jihar Katsina suna da zaɓi. Abinda Malam Dikko Umar Radda ya masu, sun gamsu da shi, sun amince da shi ya ci gaba da yi, koko suna ganin cewa bai yi abin da ya kamata ba, which I believe 90% na mutane masu kishin jihar Katsina, 90% na masu ilimi na jihar Katsina, 90% na mutanen da suke tunanin makomar 'ya'yansu da 'ya'yan 'ya'yansu da next generation masu zuwa, to.
To suna da kyakkyawan zato cewa Malam Dikko Umar ɗaya shekara 8 a kujerar gwamnan jihar Katsina zai kawo tarihin da za a rubuta sunan shi da alƙalamin zinari, insha Allah.